A wata hira da aka wallafa a 9 ga watan Janairun shekarar 2026, shugaban Amurka Donald Trump ya amince cewa hare-haren ta'addanci da ke faruwa a arewacin Najeriya na shafar mabiya addinai daban-daban, ciki har da Musulmi da Kiristoci. Trump ya ce rikicin tsaro da ayyukan ta'addanci a yankin ba sa ware addini, inda mutane daga kowane ɓangare ke fuskantar rasa rayukansu. Wannan bayanai dai ya bambanta da matsayinsa na baya, inda ya fi mai da hankali kan Kiristoci ne kaɗai a matsayin waɗanda ke fuskantar kashe-kashe. Sai dai duk da wannan amincewa, Trump ya jaddada cewa Kiristoci ne suka fi yawa cikin waɗanda abin yake shafa, yana mai cewa har yanzu yana kallon lamarin a matsayin barazana ga 'yancin addini da zaman lafiya. Masana harkokin tsaro da siyasa na ganin wannan sauyin matsayi na Trump na iya taimakawa wajen fahimtar rikicin Najeriya ta fuskar gaskiya, inda matsalar ke da alaƙa da ta'addanci, rikicin makiyaya da manoma da kuma matsalolin tattalin arziki, ba wai rikici na addini ba kaɗai. A gefe guda kuma, gwamnatin Najeriya ta sha da cewa kashe-kashen da ake ba su da alaƙa da addini. Tana mai cewa tana ci gaba da aiki ba dare ba rana tare da jami'an tsaro domin kare rayukan 'yan ƙasa ba tare da nuna bambanci ba. Sahura Usman, AVM Hausa International.